Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Mai Dambu, kashi na 19, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ca suka yi mata kamar za su cinye ta ɗanya. Yadda suka yi mata ya sa ta fashewa da kuka don sun hayayyako mata har yayar Rukayya tana cewa, dan kin auri mai kuɗi sai aka ce miki kowa ma haka yake, ina aka tattara kuɗin saboda jinyar shi, dan son kai fa ya za mu yi? Cikin kuka ta ce, yayar Rukayya, ni kan ban san laifin da muka yi miki ba ni da Jamal. Kina ta faɗa, daga mun yi abu sai ki hau faɗa. Sai ki ce wani ina son kai ko ina nuna na fi kowa son shi. Dukkan mu ciki ɗaya muka fito, amma kulli yaumin sai kin nuna mana tsana. To ko me ya kawo maganar miji da arziki? Naga ke ma mijinki mai kuɗi ne har ya fi Hamis ma, amma kullum idanuwanki a kaina yake. Wallahi Fulani, ke da Abba ku ja mata kunne, dan gaba idan ta gaya min magana mara daɗi zan mata rashin kunya, tunda na fahimci rashin kunyar take buƙata a dinga yi mata. Ƙurawa yayar Rukayya idanuwa yayi cikin alamun ɓacin rai, ya nuna wa yayar Rukayya hanyar fita da idanuwan shi. To Abba, ba halin a yi ma Rayhana da Jamal faɗa sai a nuna mana wariyar launin fata saboda su farare ne masu zubin buzaye, in ji yayar Rukayya. Mai da idanuwan shi ya kan Raihana yana kallonta har cikin ƙwayar idonta da fuskarta, daga nan har yatsun ƙafarta. Juyawa ya kan Jamal yana nazarin maganarta. Masu zubin buzaye, Rumana, abin da zuciyar shi ta ambata kenan, sunan Rumana. Zuba jakadiya idanuwa yayi, ita kuma ta takure gefe guda tana satar kallon Fulani wacce ita ma take dafa da goshinta sabida baƙin cikin katobarar da Rukayya ta musu. Sai da ta hane ta sakawa Rayhana da Jamal ido tana musu faɗa, amma da ke bata jin magana sai da ta yi abin da zai ɓata musu rai. Yanzu wata amsa za ta bashi kenan. Mai martaba kawai da kai yayi, amma ya san ruwa baya tsami banza da walakin goro a miya. Haka ɗakin ya shiru har na wani lokaci. Suna cikin wannan halin sai ga Shamaki tare da dogarai. Yana shigowa ya zuba fuskar Jamal ido, kawai da kai ya ran shi yana cewa, ɗan banza mai bakin naci, to dan kwal ubanka tunda ka ki mutuwa sai na maka rashin mutunci. Gashi a sanadinka na samu, na ga samu ni ma na ga rashi. Sannun ku da zuwa Baba Shamaki, in ji Rukayya. Kawai da kai Raihana ta yi don ba ta ƙaunar ganin shi. Haka kawai take jin haushinsa tunda Janna ta gaya mata sunan shi a cikin masu son ganin bayan ƙaninta. Shikenan ta ji mugun tsanar shi. Sannu Jalaluddin, ya jikin Yarima Jamal? Gyaɗa mishi kai ya kawai. Nan suka hau gaishe shi banda Raihana wacce take cin magani tana kufa kamar wacce aka zage ta. Raihana ya kira sunanta. Kallon shi tai kamar ba za ta amsa ba, sai ta ce Ko ubanki gashi a zaune bai isa ya gani ya kau da kai ba, balle kuma ke da wancan abun wanda idan da za a bi salsalar ku babu marabar ku. Kina ji na ko? Ki shiga hankalinki. Wani irin kallo ta mai sannan ta ce, ko ina mai aro za shi dole da sanin mai riga, kuma fankamar da ake da rigar aro wata rana za a cire ta, ko ka cire da kanka ko kuma a cire maka. Ƙura mata ido abban siye yana jin wani irin karsashi na hauro mishi. A da yana cire tsammanin zai samu wanda zai kare mishi ƙimar shi, sai gashi mace ta kare shi. Tura keken shi gaba gabanta yana girgiza mata kai, sannan ya koma ga Shamaki. Ya riƙa bashi haƙuri tare da mishi alama da hannun shi. A juru zuwa rafi wata rana za a fasa tolo. Maza ma ba su iya da ni ba ballantana ke, ce miki aka yi Hamisu yana zaune da ke don kin isa, to saboda mu yake zaune da ke, in ji Shamaki. Murmushi ta yi sannan ta ce, ai kuwa dai, duk wanda ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tashi. Don haka kai uba ne, kar ka bari kimar ka ta ragu a idanunmu mu 'ya'ya. Sai da Fulani Furera ta yi magana sannan aka samu sauƙin musayar kalamai masu zafi a tsakaninsu. Da ya zo fita kamar abin arziki ya ce kadangare. Cikin sauri ta amshe maganar da cewa shiga ruwa baba kenan. Ai an wuce lokacin da za a yi wasannin motsa rai, ka jira fitowar birrai ka gani. Murmushi ya cikin izza ya ce, na zo kenan zuwan sojan badakkare.
Dariya ta yi ta ce bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Sannan zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai ya yi. Saraki na zuwa kuma waccan gasar sai an maimaita ta domin akwai ƙullalliya a ƙasa. Ran shi ne ya ɓaci sosai, ji yake kamar ya rufe ta da duka ko ya sa a ɓadda ita. Cikin fusata yo kan abansu sai jin muryar Gamji yayi. Kul, kar ka lalata aikinka, za ka iya rasa komai in ka biya ta zuciyarka. Ƙyale su domin ƙalubale na gabanka. Rabu da ita domin kuwa Abdul na gab da fita hayyacinsa. Ka koma gida. Da sauri ya fice ba tare da ya waiwaya ba, don a halin yanzu idan aikin Abdul ya lalace ai ya kaɗe har buzun shi. Bayan fitar shi su kuma suka yi mata ca, ita ko bata damu ba, kawai dai sun yi surutunsu ne suka yi sallama dukkaninsu suka fita. Bayan fitar su ne ta share ƙwalla ta miƙe za ta fice. Abba, bari na je na dawo. Murmushi ya sannan ya ce mata ki yi haƙuri. Zaro ido ta kalli Jamal ta ga yana bacci, sannan ta juya bakin ƙofa ta ga ƙofar a rufe take. Kina mamaki ko? Sarki Jalaluddin ke magana ba wani ba, amma ya zama sirri a tsakaninmu. Zubewa ta kan gwiwarta ta kalle ta ce Abba kai ne? Gyaɗa mata kai sannan ya ce daga ni sai Jamal muka san haka. Kuka ta fashe da shi tana cewa alhamdulillahi, Allah ya ƙara muku lafiya. Amin ya Allah, ke ma Allah ya miki albarka. Da haka ta miƙe ta fice, sai abin ya saka ta samun ƙwarin gwiwa. Tana wa kowa kallon aiba, su kuma suna yi mata kallon biri. Sai da na kwana 3 kafin na samu nutsuwa lokacin na samu labarin kawu ya farka amma baya gani. Ranar na yi kuka sosai. Ba lalle ba ne ya ganni saboda idanuwan shi a rufe suke. An zuba mishi ƙasa a cikinsu. Lokacin da muka je gaida shi komawa ne daga baya ina kallon shi. Aswad na bashi kunun tsamiya. Gefe wata mai kama da Umma Fulani tana bashi labari sai murmushi yake kamar yana ganin ta. Ɗago kai ya tsira min ido kamar yana gani. Dare cewa ne na shiga nan nokewa. Kau da kanshi yana murmushi. Ya ce Jamala, na so a ce ina gani na ga irin ƙibar da Aswad ke ihun kin yi. A sani na Fulani ba ta baki abinci mai maiƙo. Na ji an ce kin yi ƙiba. Yanda ya murmushin yana watsa idanuwan shi ko'ina yana jiran me za ta ce. Abba, ka ji abin da ƙanina yake ce min ko? Kai har yanzu baka tashi daga baccin nan na kiran kanka da yayana ba? Raihana, gaya mishi dai. Cikin jin haushi ta ce, ‘yar ƙaniya Allah Jamal ni ce yayarka, saboda shi ma Jamal ɗin ce yaya shi ne yaya. Murmushi kwance a fuskar mai martaba. Taɓa Jamala ta yi tare da nuna mata ni ce. Ga ‘yar shi nan tana jinki, kina kwashe wa kawunta albarka. Tura baki dan idai ta ma shagwaɓaɓɓiya ce. Zuba min ido ta yi ta gana sun koyar da kaina ta ce, ‘yar tuzuru. Ɗago kai ne yayi na kalle ta. Idan za ki yi tuwo na mai na to, dan dai wannan kawun naki tuzuru ne, gashi nan ya ƙi aure. Gabana ne ya faɗi na kasa ɗago kaina. Shi kuwa wani ɓata rai kamar wanda aka haɗa shi da wata halitta. Cikin faɗa ya ce ba na son haka. Wa ya faɗa miki ni zan auri macen da na ɗauke ta tamkar ‘yata? Sannan ni wallahi ban taɓa jin ko ɓarɓashin santa ba. Daga taimako sai kowa ya juya min zance na. Ke Jannat, na taɓa ce miki ina son ki? Ko kin taɓa jin ne miki magana akan soyayya? To ki maida hankalinki akan karatu. Ba na son shashanci da hauka. Idan kin yi karatun ni da kaina zan nemo miki abokin rayuwa. Kina ji na ko? Ban taɓa cin karo da cin fuska haka ba, su kansu 'yan ɗakin sai da suka zuba min ido. Cikin faɗa ya ce, baki ji ba ne? Wato dan bana gani shine raini zai shiga tsakaninmu ko? Na ji kawo, insha Allahu zan yi abin da ka ce, ka yi haƙuri ba zan koma ba. Fita waje. Da sauri na fita, kwalla tana zubo min daga idanuwana. Can wani guri na nufa na zauna ƙasan bishiya na fashe da wani irin kuka mai cin rai. Wani irin abu na ga yana gifta a idanuwana kamar majigi. Wasu irin birkitaccen hotuna nake gani na mace da namiji. Suna dariya cike da farin ciki. Dafa goshina ne tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi baka da kirki, sai me dan ka so ta? Tsabar rashin mutunci ka ce baka ƙaunar ta, to uban me za ta yi maka tunda ta sami mai santa, in ji mama. Tabe baki ya cikin kowane kula ya ce, matsalar ku ce ba ta ba, ni dai na faɗa na ce ba na son ta, ba na ƙaunar ta kuma. Cikin wata irin mota mai ƙirar kunkuru suka taho, saboda lokacin babu mota mai daraja irin ta.
Yana zaune a baya ana jin shi har suka shigo cikin asibitin. Dogarin da ke tuka shi ne ya fito da gudu ya je buɗe mishi mota. Kallon dogarin ya cikin rashin mutunci ya sa kafa ya shure dogarin. Sannan ya fito. Na haka kawai ke ganin wasu irin wucewar abubuwa a idanuwan shi. Fitowa yana kallon ko ina, kamshin wani irin turare ya shaka wanda ya haifar mishi da kasala. Jingina ya da motar dogarin yana faɗin, "Sannu ranka ya daɗe. Takawarka lafiya toron giwa." Idanuwan shi a lamshe haka ya dinga ganin wasu irin abubuwa suna yawo a kan shi. Ganin 'yan mata suna kewaye da shi, daga su sai warki da ganyen da suka rufe ƙirjinsu. Wata fuska yake son shaida amma ya kasa fahimtar fuskar. Gashi nan dai yana hango ta. Yarima Abdul! Da sauri ya buɗe idanuwan shi wanda suka yi mugun ja ya sauke akan Aswad wanda muke tare da shi. Janye kallon shi yayi daga Aswad ya zuba min ido. Jiya zuciyar shi kamar za ta faɗo. Kallo na yake kamar zai cinye ni. Haushi ya bani na wuce zuwa cikin asibitin tare da Aswad suka shigo. Ina shiga na ga fuskar mama ta sauya da alamun ta yi faɗa. Komawa gefe ne ina kallon ƙasan ɗakin. Ina jin wata irin kunya. Ko da suka shigo, gaida mai martaba yi cikin ɗan kunyar da ya aro. Sannan ya ɗaga murya yana faɗin, "Yarima Jamal, ya jikin naka? Na ji an ce yayarka ta ƙalubalanci gasar." Gyara zama ya fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Fata na gari ne." Taɓa baki ya yi cikin jin kai yana kallon komai na ɗakin sannan ya ce, "Wai bishiya ce za ta yi wa kunkuru gorin ƙafa. Kun ji abin dariya fa." Haushi ya bani, ban san lokacin da na ja tsaki ba. Har cikin kunnen shi ya ji tsakin, ji yake kamar ya taɓa jin tsakin da jimawa. Sai dai ba zai iya tuna adadin lokutan da ya ji tsakin ba, amma tabbas ya taɓa jin muryar. A fusace ya juyo kaina, na kuwa kafe shi da idanuwa. Yana son tuno wani abu amma da zarar ya kalli cikin idanuwa na sai ya ga kamar ya san ni. "Au, ke ce mahaukaciyar da kika shiga filin lokacin da wancan ya faɗi ko?" Ya tambaye ni cikin wani irin murmushi. Murguɗa mishi baki na yi tare da kau da kaina na ce, "Ai mahaukatan suna da yawa." Dab da fuska ta zo kamar za ya haɗe fuskan mu, na maza na kau da kai ina ɓata rai. Da Allah malam, matsa mun a gaba, banda rashin hankali irin na wasu mutanen, me haka? Ana abu kamar dabbobi. Dafa goshinsa ya cikin mamaki, ko me zai fito a bakinta ya san shi da jimawa. Babbar damuwar shi wani irin yanayi da yake fusgar shi a kanta. Bai taɓa haɗuwa da macen da ta yi mishi tsaurin ido kamar ta ba. Sannan yanda yake jin halittar jikinsa tana canjawa. Kamshin da yake fita daga jikinta yana sabunta mishi duniyar shi. Ba tare da ya musu sallama ba ya fice cikin tashin hankali, kanshi sai sarawa yake. Ko da ya shiga mota ji ya gaba ɗaya nutsuwar shi ta fita. Cikin masifa ya fara cewa, "Wato ke ban isa da ke ba ko? Babu wanda ya isa ya gindaya miki sharaɗi ki bi, dan kin ga bana gani ko?" Cikin harzuƙa mama da Aswad suka yi mishi haka, mai martaba sai dariya yake. Ƙarshe dai suka kure shi da cewa yana so na, babu shakka kunya ce kawai. Ni kuwa wata irin kunya na ji yanda suke kure shi da cewa wai yana so na. Cewa ya yi, "Wallahi tallahi billahi lazi bana ƙaunarta. Kawai dai amanar da aka bani ce nake kulawa da ita." Kawu, na ambaci sunan shi da ƙarfi. Ɗaga min hannu ya cikin dakiya ya ce, "Na taɓa nuna miki alamar so?" Girgiza kai ne cikin kuka na ce, "Kawu, ka yi haƙuri. Allah sai ya bi mata hakinta, kuma yanda ka nuna baka son ta, insha Allah sai Allah ya jarabce ka da masifar santa. Insha Allah sai ka yi da na sani mara amfani, dan sai ka rasa ta kana ji kana gani za ta yi maka nisa. Kyale shi Jamala, in Allah ya yarda sai ya zubda ƙwallo a kanta," in ji Aswad. Daga mama Jamala kowa ran shi ya ɓaci, kuma abin da zai baku mamaki ni fa ban ji haushin shi ba. Asali ma gani nake kamar ya faɗi hakan ne dan na samu nutsuwa a rayuwata. Dan haka ko da mama da Jamala suka fusata, tafiya suka yi da ni, Aswad ya kawo mu gida. Bayan fitar mu ne mai martaba ya kalle shi cikin rashin jin daɗin abin da ya yi. Sannan ya ce, "Baka kyauta ba. Baka kyauta ba, abin da ka yi cin fuska ne. Ko da nan gaba zan so ka gyara ka daina haka." Shiru ya kamar ba zai kuma magana ba. Ya ce, "Ba a faɗa wa mace kalmar ƙiyayya haka. Ba ka tunanin wata rana za ka?" Juyawa ya da fuskar shi inda yake jin maganar mai martaba. Sannan ya ɓata fuska kamar zai yi kuka. Ya ce, "Abba, gaskiya na faɗa, ba na son ta kuma ba na ƙaunar ta." "Ka tabbatar?" Gyaɗa mishi kai ya yi cikin ƙwarin gwiwa. "Shikenan, amma za ta zauna taimaka maka wajen jinyarka. Idan ka ji sauƙi sai ta koma inda take da zama. Dan na fi yarda da ita akan wasu na daban ɗin." Shiru ya kamar baya son tayin da aka yi mishi, amma babu yanda ya iya da mai martaba tunda shi ya zaɓe ta domin ta zauna da shi.
Abba na, ka canja mun mai jinya ta mana. Ni ba na son yarinyar nan ta cika sa ni damuwa, ya faɗa a shagwaɓe. Girgiza mishi kai yayi yana murmushi. Mai martaba cikin dattako ya ce, "Ni ba za ka maida ni mutumin banza ba, saboda ita nake so ta yi jinyarka, ka yi haƙuri kawai." Kamar ƙaramin yaro haka ya ta mita har da cewa, "Yanzu don Allah saboda cutar makanta ta same ni sai a ce mace ce za ta yi ta jinya ta ba namiji ba." Mai martaba na jin shi amma ya banza da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Anim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.